قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي قرآن ربي هدى ونور للكل.
Rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 7 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, 22 ga watan 9 2023. Muna wannan masallaci da Ibn Taymiyyah, anguwan Salmanduna, cikin garin Zaria, jihar mu ta Kaduna. Allah ta'ala ya zauna da mu lafiya. Muna ci gaba da karatunmu na tafsir cikin Umdatul Tafsir na Sheikh Ahmad Muhammad Shakir. Za mu tashi aya ta 213. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق. Aya da ta gabata ta yi mana bayani akan ta'addancin Bani Isra'ila da rarrabuwansu da sakin addini, da yadda suke izgili ga masu imani. Asali ba haka al'amarin yake ba. Kana nasu ummatan wahida. Duniyan ɗan adam asalinta al'umma ɗaya ce, ‘yan uwan juna a dunkule ake. Gaba ɗayanmu muna kan imani da Allah shi kadai, muna kan tauhidi, muna kan bin shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Tafiya na tafiya, zamani ya tsawo, aka wayi gari ɗan adam ya koma bauta ma gumaka, ko wasu daga cikin ‘ya'yan Adamu suka shiga bauta ga gumaka. Wannan kuma ya auku bayan ƙarni 10 da haihuwan Annabi Adamu. Sai Allah ya aiko Annabi Nuhu. Fa ba'atha Allahu annabiyina. Allah ya aiko annabawa ɗaya bayan ɗaya domin a dawo da mutane akan daidai, su daina bautan wani, su bauta ma mahalicin wani, shine Allahu jalla jalaluhu.
San cewa bautan wani ba Allah ba ya soma daga bauta ma waliyai ne, mutanen kirki na gari, waɗanda suka bi Allah da taqwa. Bayan sun wuce, ‘ya'yansu suka soma ba su matsayin da bai dace ba. Jikoki da tattaɓa kunni suka soma sujada a kabarinsu, a ƙarfe aka yi mutum mutuminsu. Shi ne suratul Nuhu take ba mu bayani: wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira. Waɗannan sunannaki ne na bayin Allah su biyar, masu tauhidi matuƙa, masu kiyaye shari'a sosai, amma daga baya mutanensu suka yi mutum mutuminsu suna bauta musu. Allah ya aiko da Annabi Nuhu a matsayin farkon manzo a duniya. Mubashiri, annabawan nan da aka ɗora aiko su tattara ɗaya bayan ɗaya, suna bishara ga wanda ya tsara tauhidi, ya bi Allah da taqwa, akwai rayuwa mai kyau, akwai aljanna gobe kiyama. Wa munzirina, suna gargaɗi cewa rayuwa za ta zama cakwakiya idan ba a yi bauta na Allah an yi tauhidi ba. Kowa zai ɗanɗana kansa idan shirka ta zan ita ke da bakin faɗa. Kamar halin da muke ciki yanzu, duk rukunnan fitina sun auku, ba ɗaya da aka rage a kanmu. Mu komo ga Allah. Ko ba a yunwa? Eh, tsoro ba da firgici da rashin kwanciyar hankali. Ga nan yadda ka san mafarauci ke ɗaukan diga ya je daji yana haƙa rami yana jan gafiya, haka ake tsintsince al'umma akan titi. Alkhawf, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi. Khawf ya zo, ju'u ya zo, ko ju'u bai zo ba? Wa naqsin min al-amwali. Yaya dukiyar ta bunƙasa ko ta tawaya? Idan kana da 10,000, kai mai kuɗi ne. Yanzu kana da 10,000, mai iyali da yawa zai kashe su rana ɗaya a cefanen safe, rana, yamma. In ya kai, in ya kai ma, in komi zai saya ne ba zai kai ba. Sannan kafin ka samu 1,000 sai ka yi zufan goshi. Naqsin min al-amwali wa samarati wal anfusi. Akwai ranar da ba za a kashe ɗan adam ba? Ba wannan rana. Bai ji ba, bai gani ba, ba ina nufin wanda ya cancanci kisa ba. Ba wannan rana. Sannan kuma abin da ya shafi noma ba, mudun masara ya tsada, shinkafa ba sai gidan akwai. Kai mai hannu da dala. Maganar wai a ce ɗan kuɗi ƙanƙani ya kau. Da dubunka, ₦1,000 ba, amma ba za ta sai maka tiyan shinkafa ba. ₦1,000, malam. Wa naqasin min al-amwali. Allah ya sauke. To amma jin daɗinmu, Allah ya ce wa bashirin sabirina, ka yi bishara da ɗaukewan haufu da ju'u da kashe-kashen da tawayan dukiyar da abincin. Inda an yi haƙuri an bi Allah da takawa, Allah zai yaye ta, zai kau da ita, zai maganinta. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqq. Manzannin nan Allah ya saukar da littafi tare da su, littafin kuma yana bayani na gaskiya. Liyahkuma bainan nas bil haqq, la liyahkuma bainan nas fi makhtalafu fihi.
Littattafan da Allah ya saukar ga annabawa shine zai yi hukunci tsakanin al'umma game da duk abin da suka yi saɓani cikinsa. A lokacin da muka bar littafi, muka jingina ƙur'ani, ba mu karanta shi don aiki sai dai neman tabarruki, shi yasa muka samu kanmu a halin da muke ciki. Domin Alƙur'ani zai zama mai hukunci ne a tsakaninmu, ya ce kaza mai kyau, kaza ba kyau, kaza daidai, kaza ɓanna. In aka bar kowa ya hukunci da tunaninsa, annasu sayusbihuna fawda, abubuwa zai rikice ma duniya. Domin sanda kai gabas wani zai ce sai ka dawo yamma nan ne hanya. Daga nan a kaure a kaura. Wa makhtalafa fihi, ba a samu saɓani ba cikin biyayya ga Allah da littafin da ya saukar da annabawan da ya aiko, illa allazina utuhu. Saɓani na farko ya auku ne daga waɗanda aka bai littafi. Ku dubi halin da muke ciki, ku dubi halin da muke ciki. In ka tara musulmin duniya, su wane ne suke bauta ma Allah tsaba tauhidi, tsaba ba shirka? Za ka ga su suka fi ƙaranci. Wani ya kama shehu, wani ya kama tsafi, wani ya kama boka, wani ya kama bori, wani kuma Allahnsa dukiyarsa. Komi zai yi in akan dukiya ce. Saboda haka ana zaman ‘yan marina, kowa ya mai da gabansa inda ya ga dama. Dole a samu saɓani, dole a samu rashin zama lafiya, dole a samu rashin aminci, dole a sami rashin kwanciyar hankali. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, ba su saba ba sai bayan tabbatan hujjoji da bayanin da ya zo masu. Gashi muna karanta Alƙur'ani, ana mana bayanin Alƙur'ani, amma akwai masu imani da shi na haƙiƙa, akwai masu imani da shi a fatar baki. Abinda ya faɗi ba shi suke yi ba, abinda ya hana shi suke gaggawan aikatawa. Bagyan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu, mai ƙarfi ya danna mai rauni, mai iko ya danna talaka, haka dai ake tafiya ba daɗi cin kashin mahaukaci. Fahadallahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqi. Allah sai ya shiryar da waɗanda na imani ga abin da suka saba cikinsa na gaskiya. Duk inda duniya ta kai da ɓata, duk yanda aka ƙi gaskiya aka tsane ta, za ka ga Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa sun tsayu a kanta. Bi izini, da izininsa da ƙudurarsa da iradarsa, ba wayansu ba ne, ba dabararsu ba ne. Allahumma ja'alna min allazina hada Allah. Wallahu yahdi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so shiryarsa. Allah ka kaddara mana san shirya tamu gare ka. Ila siratin mustaqim, ya shiryar da su zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙa ɗoɗar, wanda yaddarsa ke ciki har sai sun isa ga rahamarsa a gidan aljanna. Rawa Ibnu Jaririn an Ibn Abbasin qala, dan Abbas ya ce, kana baina Nuhin wa Adama asharatu qurun. Tsakanin annabi Nuhu da annabi Adam akwai ƙarni 10. Mafi inganci game da ƙarni shekara 100, kaga shekara 1000 kenan. Kulluhum ala shari'atin min alhaq. Waɗannan al'umma duk suna kan shari'a ta gaskiya.
Wanda Allah ya aiko da ita. Fahtalafu, daga wannan lokaci suka samu saɓani, aka sa son zuciya, aka soma bautan gumaka. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin. Allah ya ɗora aiko da annabawa suna bishara ga wanda ya yi ɗa'a da nasara da gidan aljanna, suna gargaɗi ga wanda ya bijire da azaba da gidan wuta. Qala, ya ce, wa kazalika hiya fi qira'ati Abdullah, haka yake a qira'a ta Abdullah, kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Yaqulu kanu kuffara.
Sama kaɗan.
Yace sun
Sama kaɗan.
ورواه الحاكم وقال صحيح الإسناد ولم يخرجاه. Hakim ya ruwaito shi, ya ce wannan ruwaya ta ɗan Abbas isnadin sa sahihi ne, tare da Bukhari da Muslim ba su ruwaito ba. Wa qala al-Aufi an ibn Abbas kana an-nasu ummatan wahida, yaqulu kanu kuffara. Umma wahida a wannan ruwaya aka ce sun zama kafirai ne. Wal qawl al-awwal an ibn Abbas asahu sanadan wa ma'ana. Amma zancen na farko cewa ana kan tauhidi shi yafi inganta a sanadi, kuma shi yafi ba da ma'ana, yafi inganci wajen ma'ana. Li'annan nasa kanu ala millati adama, domin al'umma sun kasance suna addini akan koyarwar da Allah ya yi ma annabi Adam ne har zuwa wannan ƙarni 10. A haka suke hatta abadul asnama, har suka koma kuma daga wannan zarafi suna bauta ma gumaka waɗancan wanda aya ta yi nuni muka yi bayani. Fa ba'atha Allahu ilaihim Nuha, Allah sai ya aiko da annabi Nuh alaihi salam, annabi mafi daɗewa yana da'awa yana kira, domin shi ne assasa da'awa daga kansa ne. Shi yasa ya ɗauki shekara 50,000 yana wa'azi, amma sai a hankali. Fakana awwalu rasulin ba'asahu Allahu ila ahli al-ardi, shine farkon manzon da Allah ya aiko shi a doron ƙasa subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال وأنزل معهم الكتاب بالحق. Allah ya saukar da littafi tare da manzannin nan da gaskiya, a tabbatar da shari'an gaskiya, a yi addinin gaskiya. Liyahkuma, domin wannan littafi da manzan da aka bashi ya yi hukunci bainan nasi, tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, ga abin da suka saba cikinsa. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, ba a samu saɓani a game da littafin ba sai ta hanyar waɗanda aka bai littafin. Wani ya ce gaskiya ne, wani ya ce ƙarya ne, wani ya yi kwana ya lankwashe ya bi son zuciyarsa, ya ba da tawili ba'id wanda bai kusa da koyarwan manzon da aka aiko masu da shi ba. Wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan bayyanannun bayani, dalilai kafaffun hujjoji sun zo masu tabbatattu wanda ba sa ɗaukan kokanto balantana shakka. Bagayan bainahum, saboda zalunci a tsakaninsu, ai min ba'di ma qamat alaihimul hijaj, bayan hujjoji sun kafu sun tabbata gare su. Wa ma hamalahum ala zalika illa al-baghi, ba abin da ya kai su wajen wannan saɓani sai zalunci da ƙeta min ba'dihim ala ba'din, wanda sashin suke masashi. Mutum sai ya cuta, ya yi zalunci, sai ya nemi halattar da wannan cuta ko zalunci. Sai ka ji cin hanci ya koma alfarma, aji wai alfarma, ko a ce ihsani.
Ɗan ihsani ne, ba laifi kaɗan a shi wannan. Ce to madalla madalla. Amma mai da shi ihsani? Daga nan sai a danna haƙƙin wanda ya cancanta, sai a bai wanda bai cancanta ba, bagayu ya zo. Zalunci ya shigo. Fahadallahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi. Allah sai ya shiryar da waɗanda na imani ga abin da suka yi saɓani cikinsa na gaskiya, bi iznihi, da izininsa, ba da hikimarsu ba. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so shiryarsa zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ka sanya mu ahali ga shiryarka. Wa rawa Abdul Razzaq an Abi Hurairah fi qawlihi: فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. الآية. يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن الآخرون الأولون يوم القيامة، نحن أول الناس دخولا للجنة، بيد أنهم أوتوا الكتاب من قبلنا وأوتينا من بعدهم، فهدانا الله لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، فهذا اليوم الذي اختلفوا فيه فهدانا الله له، فالناس لنا فيه تبع، فغدا لليهود وبعد غد للنصارى.
Sallallahu alaihi wasallam. A wannan ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: nahnu al-akhiruna, mu ne na ƙarke kenan bi ifatan, al-awwaluna dukhulul janna yawm al-qiyamah, mu ne kuma na farkon masu shigewa cikin aljanna. Wa jaa akhiran sabiqan man taqaddama. Eh, haka Allah ya so, haka yayi. Ba dole bane dan kai ne babba a gida ka fi kowa kuɗi. Wani lokaci ɗan autan yake kuɗi, babba kuma ya zama ya ce sai ɗan auta ya zo za a yanke shawara. Kowa ka ke yi ba? Eh. Alam tara anna al-unwana yuktabu akhiran wa awwal maqru'in min al-katbi unwan. Wani mai hikima ya ce ai ba abin mamaki ba ne in mun zo a ƙarke kuma mu ne na farko jagaba, ba irin waɗancan jagaban ba. An gane ne? Ya ce baka ga wasiƙa in an yi aka naɗe adres ake rubutawa a ƙarke ba, amma abinda ake so makarantawa adres ɗin ba abin mamaki ba. Ka haifi ɗa ya fi ka komai har imani kankat kenan, ba maganan kuɗi ko mulki ba, har imani.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ba haka Allah ya kaddara annabi da
Allahu akbar,
Nahnu nasi dukhulan janna, mu ne farkon mutanen da za mu shiga aljanna.
awwalun
Annabi shine jagaba, in Allah ya so muna biye. Kamar yadda ya zo ne cikin hadisi: ati babal jannati fa astaftihu fa yaqulu al-khazinu man anta, fa aqulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka. Zan zo ƙofar gidan aljanna in ce a buɗe, mai tsaro ya ce wa ke cewa a buɗe, ni kuma na ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a marhaban lale, barka da zuwa, kai kadai aka ban umarni na soma buɗe maka, kada na buɗe ma wani kafin kai. E ba kafin kai kan na buɗe ma wani. Sai a buɗe masa sallallahu alaihi wasallam ya shiga. A jama'an annabawa mu ne na farkon shiga. Allah ka sa muna cikin ɗiban farko a na farko. Bai da annahum utul kitaba, sai dai su ahalil kitabi an ba su littafin su min qablina, Kafin a ba mu namu. Wa utinahu min ba'dihim, mu kuma an ba mu namu bayan nasu. Allahu akbar. Fahadana Allahu lima khatalafu fihi min alhaqqi bi izni. Allah ya shiryar da mu akan abin da su suka yi saɓani akai da izininsa, ba da hikimanmu ba, ba da wayanmu ba, ba da dabaranmu ba. Fa hadha al-yawm alladhi, wannan yinin yau juma'a ko? To shine ihtalafu fihi, suka yi saɓani a ciki. Fa hadana Allahu lahu, mu sai Allah ya shiryar da mu a mafificin yini juma'a. Fannasu lana fihi taba'un, sai ya zan duk mutanen duniya bin mu suke a baya, jela suka zama a kanmu, mu ne kan. Fagadan lil yahud, kaga gobe na Yahudawa ne Asabar, goben nan Yahudawa nasu ranan kenan. Wa ba'da gadin lin nasara, jibi kuma na nasara ne kiristoci. To kaji ko, kaji ko, tun a duniya ashe ma mun sha kansu. Eh, mun muke gaba, sai mun ci su ci, sai mun sha su sha, sai mun ji daɗi su ji, in ma za su ji. وقال زيد بن أسلم: اختلفوا في يوم الجمعة، فاتخذ اليهود يوم السبت والنصارى يوم الأحد. زيد بن أسلم ya ce sun saɓani a yinin Juma'a, Yahudawa suka kankame Asabar, Nasara suka rungumi Lahadi. Fa hada Allahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam yawmil Juma'a. Allah ya shirya da al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka ɗauke rana mafi daraja tsakanin ranaku, ranar Juma'a. Allahu akbar. Wa hatalafu fil qibla, fastaqbalat al-nasara al-mashriq wal yahud bait al-maqdis. Haka nan kuma suka yi saɓani a inda za su fuskanci ƙiblarsu. Nasara suka dubi rana, duk inda coci take za ka ga tana kallon rana ne, mafitar rana. Duk duniya in ka je inda rana take fitowa, in coci take fuskanta. Kaji sun kuma abin da suka kai kansu kenan. Yahudawa Kudus. Fa hadallahu ummata Muhammadin lil qibla. Allah ta'ala ya shirya da al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ga Ka'aba, farkon ginin da aka assasa don bautar Allah a duniya. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakun wa hudan lil alamin. Yawa, shine gini na farko wanda aka bauta ma Allah a cikinsa a doron ƙasa. Allah ya shirya da mu zuwa gare shi. Wa khatalafu fi salati, sannan masu addinai wanda suke da'awan na Allah ne suka yi saɓani yaya za a yi sallah. Fa minhum man yarka'u wa la yasjudu, akwai wanda sallan sa ruku'u ne ba sujjada a cikin su, sai dai a yi ruku'u. Wa minhum man yasjudu wa la yarka, akwai wanda shi kuma su sujjada suke ba sa ruku'u. Kaji ko? Wa minhum man yusalli wa huwa yatakallamu, a cikin su akwai wanda yake sallah yana magana. Ya ana sallah kuma ana to ya kai muka gama sallah nan ina za mu ne? Da akwai su. Wa minhum man yusalli wa huwa yamshi, akwai wanda yana tafe yana sallan shi, yana tafe yana sallan shi. Addinin nasu kenan. Fa hada Allahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalik. Allah ya shirya da al'umman Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga sahihiyar sallah wanda Allah yake so a yi. Wa qumu lillahi qanitina. Allahu akbar. Allah ya shirya da mu akan abin da yake daidai min zalik. Wa hatalafu fi siyami, aka zo azumi, suna azumi su ma, amma suka sassaba, suka shigar da abin da babu, suka fitar da abin da akwai. Fa minhum man yasumu ba'd an-nahari, Akwai wanda wani sashi ne na yini, sai a ce kamar daga safe zuwa 12 an yi azumi, da kama cin abinci. Akwai masu wannan aƙidan. Wa minhum man yasumu an ba'd at-ta'ami. Akwai kuma wanda su nau'in azumin su wani nau'in abinci ne ba a ci. Da kamar a ce ana azumi ba za a ci naman kaza ba, azumin kenan. To ya samu ma naman kaza? Wasu nau'in abinci ake iyakancewa shine azumin ba za a ci ba. Ka ji shirbici da shiririta, har ma da shirme. To, ahadallahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalik. Allah ya shiryar da al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yadda ake azumi daga fitowar alfijir zuwa fadawar rana, da abubuwan da yake ba a yi in an yi ɗayansu ba azumi, da abubuwan da ke tauye ladan azumi. Allahu akbar. Wannan shine musulunci. Sannan malam ya ci gaba da bayani yana cewa wa hatalafu fi Ibrahima alaihi salam, suka sake samun saɓani ga Annabi Ibrahim. Faqalat al-yahudu kana yahudiyya, Yahudawa suka ce Ibrahim ba Yahudi ne. Wa qalat an-nasara kana nasraniyya, Nasara suka ce ba nasari ne. Waja'alahu Allahu hanifan muslima. Allah ya ce a da raba gaddama, Annabi Ibrahim baya shirka, musulmi ne, musulmi ne. Ma kana Ibrahim yahudiyyan wala nasraniyan walakin kana hanifa muslima wa ma kana min al-mushrikin. Fahada Allahu ummata Muhammadin lil haqqi min zalika. Allah ya shirya da al'umman Annabi Muhammad da hakikanin gaskiyan al'amari game da abin da suke faɗi. Allah mun gode maka. Wa hatalafu fi Isa alaihi salam, da Yahudawa da Kirista suka sake samun saɓani game da Annabi Isa. Fakazzabat bihi Yahud, Yahudawa suka ce ƙarya ne, ba annabi ba ne. Wa qalu li ummihi buhtanan azima, suka jefi mahaifiyarsa da babban kiran ƙarya, suka ce ta yi lalata ne, ina aka taɓa samun ɗa ba uba? Saboda haka anna laki haza. Amma suna ce a to kun ji a leɓe ke ma kana abuki ma'a sauyin wa ma kana ummuki baliya. Mu ba mu san iyayenki a shaharai ko masu ɓanna ko marasa tarbiyya ba ne, gida ya lalace, in ji su ba. Kuma ku duba ku gani, kun san ko wane ne yar wane ne Maryam? Yar Imrani ne fa, babban malamin su ne, babban malamin su ne. Amma sai da suka yi ma yarsa bita da kulli. Allah ya sauke. Sannan waja'alahu nasara ilahan wa walada, su kuma nasara dan zarɓaɗiya sai suka ce, kiristoci kenan, sai suka ce ai shi Isa Allah ne kuma dan Allah ne. Wato shi rayuwa inda ka za a tafiyar da ita da molanka ba da shiriyar Allah ba, to duk sai ka ga wauta, wani lokaci ma hauka. Yahudawa sun ƙoƙarin naƙasa janibin Maryam da abin da ta haifa da nasu, sai suka yi zarɓaɗiya suka ce Allah ne, ɗan Allah ne. Duka waɗannan kalmomi da musulunci ya zo mu sai ya shiryar da mu a kan gaskiya. Waja'alahu Allahu ruhahu wa kalimatahu. Allah ya ce a'a, ni na dasa masa ruhin shi, kuma na halice shi da kalma ta kun fakana. Inna matsala Isa inda Allah ka matsali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun
Min rabbika fala takunanna minal mumtarina. Ce a'a, ƙarya ne. Misalin haihuwar Annabi Isa wajen Allah kamar yadda aka halicci Adam ne. Adam bai da uwa, Adam bai da uba, shi kuma menene? Wanda aka haife shi da uwa ai ya fi sauƙin mamaki fiye da wanda ba uwa ba uba aka samu da shi. Adam da ƙasa aka halicce shi. Allah ya ce zaman mutum fakana basharan sawiya, kamar yadda muke. Shi yasa hadisi ya ce Allah ya halicci Adam ala suratihi. Aƙalla ala suratihi akwai fassarar malaman hadisi da bai gaza biyar ba. Amma wanda ya dace da maganarmu ai ala hay'atihi yawma khalaqahu wa laysa kama khalaqana. Ko ba haka ba ne? Allah da ya tashi haihuwan halittan Adam ya ya halicce shi? Lokaci ɗaya ya halicce shi babban mutum. Komi da komi aka halicce shi da shi. Kuma yana da tsawo 70 arba'una zira'an. A kamu nan haka sai ka yi 40 iya tsawon Adam kenan. Mu ne muka zama kamar ya juju wa Majuju, ɗan dubun dubun. Ko ba haka ba ne? Haka hadisi ya inganta da shi. 40 zira'an ne tsawon Annabi Adam. Haka Allah ya halicce shi lokaci guda. Mu fa lokaci guda Allah ya halicce mu? La. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab, Adam kenan. Summa min nutfatin, mu kenan, da ruwan maniyyi. Summa min alaqatin, summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum. Saboda haka mu halittar mu ya zo wa khalaqnakum atwara, ay halan ba'da halin ba'da halin. Sannan kuma can Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqina a wata sura kuma. Sannan haka aka halicci na farko, aka halicce ka kana maniyi, aka mai da maniyin gudan jini, sannan aka mai da maniyin tsokar nama. A wata sura aka ce aka mai da maniyin ƙashi, wa kasaunar izama lahama, sannan aka tufatar da ƙashin nama, kamar dai jakin Uzairu. Ko ba haka ba ne? Ai ka karanta kisan Uzairu ko? Wanda ya mara ala qaryatin wa hiya hawiyatin ala urushiha qala anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata am. Cikin ayan da aka nuna masa an ce ga jakinka nan, dubi kasusuwan shi, kaifa nunshizuha, ya za mu haɗa kasusuwan ga kwarangwal ɗin jaki, summa naksuha lahama, sannan kana ji kana gani za mu sa nama a jikin kwarangwal ɗin, sannan mu sa fata. Yana kallo duk aka yi waɗannan abubuwa, jaki ya yi kuka ya zo gun mai gidan shi ya hau su tafi bayan shekara 100. Jama'a musulmi, wannan bai ishe mu ba. Sai kuma aka sake nuna wata aya aka ce duba abincin ka a tsawon shekara 100 nan bai yami ba. An gane ko? Bai yami ba ba. An san yami? To bai yami ba. Ka san ko inda yunwa in dan abinci ya yami kawai da kai ake a kwasa. Yanzu kai yanzu ka ce ma wani abinci ya yami a kai bola? Ai kai kai yami.
To Allah ya halicci Annabi Isa da kalman kun fakana. Wato wannan yana nuna maka tsaban adalci na musulunci. Annabi ya zo, Yahudawa sun farmashi, Kiristoci sun farmashi. Yahudawa suka ce Isa shege ne, Maryam zina ta yi. Kiristoci suka ce Allah ne, ɗan Allah ne, ko Allah ɗaya ne cikin alloli uku. Amma da musulunci ya zo, don kai gaba da shi ba zai ki faɗin gaskiya ba. Sai ya somo daga kan mahaifiyarsa ya tsarkake ta, ya yi mata taskiya. Ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wasafaki ala nisa'il alamin.
Ya Maryam uqnuti li rabbiki warka'i wasjudi, a wasjudi, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'ina. Sai Allah ya ce Maryam, in ba su sani ba su ji a bakinka daga Ƙur'ani. Allah ya zaɓe ki, Allah shi ya tsarkake ki barin dukkan zunubi da datti da aikata ɓarna balantana alfasha, kuma ya zaɓe ki a kan matan zamaninki gaba ɗaya. A zamaninki ba wanda ta yi yake. Kaga an tsarkake ta daga da'awan Yahudawa. Sai aka ce ki gode Allah, ki zan mai cikakken ɗa'a, mai sujada da ruku'u tare da masu yin ruku'u sallah. Wato ta yi sallah, an ambaci manyan rukunai ne a sallah, sujada da ruku'u ko ruku'u da sujada. To kaga sai kuma aka koma aka nuna musu, idan ba ku sani ba ku tambayi wanda ya sani game da haƙiƙanin halittar Annabi Isa. Shi ne waccan aya da muka ambata, inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Amma mubahala akai, faman hajaka min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibina. To ba shikenan ba, fan fan fan, ko ba haka ba? Cin gyaɗan yara fan fan fan, an yi an gama, ya ƙare, ba kuma sauran mai ɗacin baki, balantana ne warin bakin da zai tofa wani abu a cikin al'amari. Allah ya bayyana gaskiya, ya shiryar da mu abin da yake daidai game da Annabi Isa. Adallahu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lil haqqi min zalika. Allah sai shiryar da al'umman Annabi Muhammad ga hakikanin gaskiya akan Annabi Isa. Wa qawluhu bi idnihi ay bi ilmihi bima hadahum lahu. Wato da ilimin Allah ne, da izinin Allah ne akan abin da ya shirya da su. Wallahu yahdi man yasha. Allah yana shirya da wanda ya so shiryar da shi min khalqihi, cikin talikai halittansa. Allahumma hadina fi man hadaita ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙa. Ai wala hukm wal hujjatul baligha, hukunci na Allah ne, wanda ya so ya yi masa, wanda ya so ya ki masa, wanda ya so ya bashi, wanda ya so ya hana shi. Allah ka ba mu alkhairanka. Shi ke da hujja wadda take maishiya. Wa fi sahih al-Bukhari wa Muslim an Aisha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza qama min al-layli yusalli yaqulu: اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، أهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta rawaito mana, Bukhari da Muslim suka da hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza qama min al-layli yusalli, in ya tashi cikin dare zai sallah, ya kuli yana cewa: Allahumma, ya Allah mahalicci na, abin bauta na, wanda nake neman agaji da tallafi daga wajensa, wanda idan abubuwa suka rikice ga janibin shi nake fakewa in samu tsirana. Rabb, ya wanda ka halice ni, ka rene ni, lam akun basharan yuzkar ila an kuntu basharan sawiya. Rabbi Jibril, ubangijin Jibril da Mikala da Israfil, fatir samawati wal ard, ya wanda ka kage halittar sammai da kasai ba tare da misali ba, balantana kwaikwayo. Alimul ghaibi wa shahada, ya masanin koye da bayyane. Da shi sawa'un alaihi man asarra alqawla wa man jahara bihi, ko ka koya kai ko ka fito, wa man huwa mustahsin fihi wa saribun bin nahari, duk ɗaya ne a wajen Allah. Ko ka koya ko ka fito sarari, Allah ya san abin da kake da abin da kake yi. Allahu akbar.
Anta, kai kaɗai ya Allah, da girmanka da darajarka da ɗaukakanka da cikakken ikonka, ta hukumu bayna ibadika, kake hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yakhtalifun, ga abin da suka zan suna sassabawa a cikinsa. Tahdini, ya Allah, ka shiryar da ni lima ikhtalafa fihi min al-haqq, ga abin da aka saba cikinsa na gaskiya, ka nuna mun gaskiya, bi iznika, da izininka. Innaka tahdi man tasha, kai kaɗai ke shiryar da wanda ka so shiryarsa, ila siratin mustaqim, ka annahu yata'awwalu al-qur'ani kenan. Wa fi du'a'i al-ma'sum, ya sake zuwa a wani addu'a wanda aka samu: Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila wa waffiqna ijtinaba, ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل، وجعلنا للمتقين إماما. الله أكبر. Ai ko yayi, ba za mu tsallake nan ba. Wallahi yayi mana, Allah ka an san mana. Ce Allahumma, ya Allah, arina al-haqqa haqqa, ka nuna mana gaskiya a sifarta ta gaskiya. Ka san wani za a kama shi gaskiya sai ya dube ta a sifa ta ƙarya. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya a sifarta ta gaskiya, warzuqna ittiba'a, ka kuma azurta mu biyayya akan gaskiya. Wa arina al-batila batila, ka nuna mana barna a sifarta ta barna. Wani lokaci sai a yi angulu da kan zabo, ka dage kai ai abin nan daidai ne, alhalin tsaban shirme da barna ne, wani ma kafinci ne. Wa wafiqna al-shinaba, Allah ka azurta mu nisantan barna. Wala taj'alhu multabisan alaina fanadil, Allah kada ka rikirkitar da banna a gare mu har mu runguma mu zo mu bata. Waja'alna lil muttaqina imama, Allah ka sanya mu shugabannin masu takawa. Eh, ba masu takawan ba kawai, mu zama shugabannin masu takawa. Amina ya rabbal alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum.
قلبي.
قد جاء نور من عند ربي مبين للحق ذا الكتاب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
ومن تمسك به يفوز ومن تولى عنه يخيب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
ومن تكلم به يصدق ومن به حكمه يصيب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
كتاب فوز مع الرشاد بطبه ذا يشفى القلوب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
اتلوه دوما أخي الكريم واعمل به لا ريب تثاب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
جنات عدن دار النعيم به السرور ما في الكروب.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى.